Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallama irin na addinin musulunci dai mana fatan an yi ni lafiya, an kai kuma war haka lafiya. Gaisuwa zuwa ga shugabanni na wannan gida da malamai da shehunai da almajirai da adimin gaba ɗaya, ina mana fatan alhairi. Bayan wannan, na kuma mai ba da haƙuri a ɗan kwana biyu da ba a ji mu ba. Wannan ya faru ne bisa ga wasu yan dalilai da suka sha gabana. Na fatan shugabanni na wannan gida za a yi haƙuri, za a kuma yi mana afuwa. To Allah ya samu dace. Gane ɗauke da wani gasabi, ko kuma in ce gasbu na samun kuɗi aƙalla naira miliyan 5. Aƙalla a Najeriya naira miliyan 5. Ga yadda aikin yake. Da farko za a samu turaren miski ja. Za a samu turaren miski ja sai a ajiye. Sai kuma a yi alola, a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 99, wato 100 ba ƙwaya ɗaya. A sake rubuta wannan hatimi shi ma kafa 99, kamar yadda yake haka za a yi shi. A cikin hatimin za ga wajen da ake sayawa kuɗi da ake nima, to ba a yi ya wuce miliyan 5, ba a yi sama da miliyan 5, amma ana iya yi daga miliyan 1, 2, 3, 4 har 5, iyakan shi kenan 5. Ko da bai kan miliyan ba, ana iya yi daga abin da ya kama 100, 200, 300, 400 har zuwa 500. Iyakan abin da ake iya yi kenan daga 100 zuwa 500, daga miliyan 1 zuwa miliyan 5. Da fatan almajira an fahimta. To za a rubuta wannan hatimi kafa 100 ba ƙwaya ɗaya, sannan a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 100 ba ƙwaya ɗaya, sai a haɗa a wanke. Idan aka wanke sai a sha. Shi ne za a bari, wato a sha shi. In an wanke sai a sha. Sai kuma na biyu, za a sake rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim gaba 99 har ila yau 100 ba ɗaya. A sake rubuta wannan hatimi, ana sa muradi a tsakiya, shi ma 100 ba ɗaya. To a duk lokacin da za a wuridi za a rinka shafe jiki da wannan rubutun, shi ba na sha ba ne. Wancan 100 na farko a rinka sha idan za a yi wuridin, wannan 100 na biyu a rinka shafe jiki lokacin da za a yi wuridin. Da fatan an gane. To shikenan, an rubuta an sha, ga kuma na shafe jiki, an yi wanka. A tabbatar da duk lokacin da za a yi wuridin sai an yi wanka. Ba a yi wuridin cikin sutura mai tsami, kamar yadda aka sani ba a yi a sutura mara tsarki. To ba maganar tsarki nake ba, ina maganar tsami, wato datti. Dattin idan ba ya tsananta ba baya lalata sallah, kamar yadda malamanmu suka gaya mana. To wannan ba a so ne a yi kawai da suturan da ke da tsami a jiki. Da fatan an gane. To shikenan, da zaran haka ya samu, kafin a fara aikin za a yi istighfari 111, salatin annabi 111, la ilaha illallahu 111. To shikenan, sai a tsunduma cikin aikin. Ga abin da ake karantawa.
Bayan an ɗibi wannan turare na miski an shafa a jiki, a shafa a calbi. Turaren nan a ɗiba a shafa a jiki, sannan a shafa a calbi. Sai a fara wannan wuridi tsawon kwana 15. Shine za a rinka karanta bismillahi rahmani, bismillahi rahmani, iyakan nan za a tsaya. Ana buƙata a yi shi 117,750. Abin da ake nima adadin shi 117,750. 117,750. To wannan 117,750 za a kasa shi, wato za a rarraba shi 15,000. Abinda za a yi kullum shine 7,850. Za a gani a jikin takardar. Kowane rana za a yi 7,850. Haka za a yi har tsawon kwana 15. A kullum in an zo za a yi wannan istighfari, za a sha wannan rubutu, sannan za a shafa ɗayan rubutun. Sannan in an gama, a kullum za a sake yin istighfari 111, salati annabi 111, hailala 111, sannan kuma ana shafa wannan turaren miski. Haka za a yi har tsawon kwana 15. Da izinin Allah da rahaman shi, wannan gasabin mujarrabi ne a gare ni, na kuma ba da an jarraba. Da izinin Allah, idan aka yi wannan ɗayan biyu, ko dai mutum ko kuma aljan ko kuma wani barufa ne, ba wai zuwa zai yi gabanka ba, a'a, zai zo ya aje kuɗin wajen da zaka gani ka tsinta, ko kuma wani ma'adini daga cikin arziki da yake ƙasa za a zo ka yi karo da shi ka ɗauka tsinta, ko kuma wani zai zo ya same ka, mutum ko aljani ko barufa ne, ya zo ya baka wani aikin da zai baka adadin wannan kuɗin da ka faɗa, da izinin Allah da rahaman shi. Ga kuma sadakan da ake yi. Ana sadaka guda uku: sadakan abinci, sadakan ruwa, sadakan kaza. To a yanda ni na yi, na dafa abinci ne, na yanka kaza, na haɗa gaba ɗaya aka yi abinci, sannan aka dafa kazan, sannan na raba sadaka, na kawo ruwa, na sake ba wanda nake ba su abincin. To ni dai haka ne, da izinin Allah da rahaman shi an samu natija. A samu bayin Allah a jarraba wannan gasbi a ga yadda yake. Allah ya samu dace, Allah ya wuce mana gaba. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almajirinku Yunus Abdullahi.